الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Laraba ne da ya daidai da daren 15 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1431, daidai da 24 ga watan August shekara ta 2010. Wannan shine ƙasar na 22 daga cikin jeren giyar tafsirin Alkur'ani mai girma da muka yi take da Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Jama'ar musulmi, idan ba a manta ba, har yanzu ba mu gushe ba muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wadda wannan sura ta zo tana sharar fage dangane da al'amura masu ɗimbin yawa. Daga ciki ta ɗauko mana wani ƙasaitaccen tarihi. Wannan tarihi kuwa shine farkon shugabantar da Annabi Adam da Allah Maɗaukakin Sarki yayi a wannan ainihin duniya tamu. Wannan matsala da ita sura take ɗauke da ita ta kai mu zuwa ga tsawaita bayanai dangane da fitar da ƙa'idoji da tsarin shugabanci a cikin addinin Musulunci, a inda idan ba a manta ba, karatun da muka kwana a ƙasar na 21, wato ƙasar ɗin jiya, muka fara tattauna wata matsala mai matuƙar muhimmanci dangane da sharuɗan da shugaba na al'ummar musulmi gaba ɗaya suka wajaba ya cika su sannan ya tabbata cewa shugaba ne na duniyar musulunci gaba ɗaya. Waɗannan sharuɗa daga cikinsu muka ji cewa na farko, lallai ne wannan shugaba ya zama baƙuraishe ne. Na ce in Allah Maɗaukakin Sarki ya so, a yau na yi alkawari zan ƙara bayani dangane da me ake nufi da baƙuraishe. Amma dai dalilin wannan magana ita ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin hadisin da al'imamu Ahmad da al'imamu Nasa'i suka ruwaito da isnadi sahihi yake cewa al'a'immatu min Quraish, shugabanni ana ɗaukan su daga Quraishawa ne. Muka ji cewa sharuɗa na biyu, sharaɗi na biyu, dole ne wannan shugaba ya kasance ya haɗa dukkan kamala da siffofi da martabobi na cikakken alƙali na musulunci, domin kuwa wajibi ne ya zama zai iya yunƙurin fitar da hukunci daga cikin hukunce-hukuncen musulunci waɗanda za su iya afko mishi ba tare da yana da wani nassi na Ƙur'ani ko kuma sunna ingantacciya ba. Sannan na uku, muka ji cewa dole ne ya zama ƙwararre ne game da al'amuran yaƙi, ya san shige da fice na al'amarin yaƙi, sannan kuma yana da ƙarfin zuciya da ƙarfin jiki da jarumta wadda zai iya turmushi azzalimi ya ainihin hana shi zalunci. Sannan idan rago ya kawo kukan an zalunce shi, zai iya ainihin wato kwato mishi haƙƙin da aka zalunce shi. Na huɗu, ya zama yana da ƙarfin zuciyar da idan wani ya yi laifin da za a yi mishi haddi kamar na kisa ko bulala ko ɗauri ko yanke hannu ko makamantan haka, zai iya yi mishi ba tare da ya tausaya mishi ba ko kaɗan. Waɗannan bayanan da muka ji su gaba ɗaya, na ƙarshen nan sai malam ya ce bayan da ya gama kawo sai ce waddalilu ala hadha kullihi ijma'u sahaba. Dalilin waɗannan maganganu gaba ɗayansu da aka faɗi cewa dole ne shugaba ya zama baƙuraishi, shugaba ya zama yana da ilimi na ijtihadi, sannan shugaba ya zama ya ƙware game da al'amuran yaƙi, sannan dole ne shugaba ya zama baya jin tausayin tsayarwa da wani doka daga cikin ainihin dokokin Allah. Sahabbai, Allah ya ƙara musu yarda, baki ɗayansu sun haɗu akan ainihin waɗannan sharuɗa. Sai ya ce, li'annahu la khilafa bainahum, babu saɓani a tsakanin sahabbai, annahu la budda min an yakuna zalika kulluhu mujtama'an fihi. Sahabbai suka ce ba saɓani, duk waɗannan sharuɗa dole ne su tattaru su haɗu tattare da wannan shugaba. Wa li'annahu huwa allazi yuwalli al-qudata wal hukam. Shi wannan shugaba shine yake naɗa alƙalai, shi yake naɗa hakimai, shi yake jagorancin su. Walahu an yubashira al-fasla wal hukuma. In ta kama shi da kanshi zai iya Runguma ko zai iya fuskanta ainihin wato alƙalanci da kanshi, ko kuma ya zama ainihin wato shugaba mai zartar da wani hukunci. Wa ya tafahasa umura khulafa'ihi wa qudatihi, sannan kuma zai rinka binciken al'amuran khalifofin shi, wato gwamnonin shi da dagatai da hakimai da magaddai da masu anguwanni waɗanda ya naɗa a yankuna, zai rinka ainihin bincikar su. Hakanan alƙalan shi zai rinka ainihin bincikar su. Walan yasluha zalika kullihi illa man kana aliman bi zalika kullihi qayyiman bihi. Babu wanda zai cancanta ya haka jama'a matuƙar shi ba shi da wannan siffar. Ma'ana da za ku ɗauki lauya ku naɗa shi ya zama shi ne ainihin wato ministan harkar gona, akwai abubuwan da za su iya layance mishi a ciki, musamman akwai ƙwararru waɗanda suka karatu suka daɗe game da harkar noma. Ina fata an gane. Amma kuka ɗauki tsohon likita, kuka ɗauki ma'aikatar lafiya kuka bashi, kuka samu tsohon headmaster ko principal wanda ya daɗe ko kuma wani education officer ya daɗe a cikin harkar ilimi, sai kuka ɗauko shi kuka naɗa shi ya zama shine kwamishinan ilimi, duk inda ake shiga da fice game da harkokin ya sani. To duk sanda kuka samu mutumin da yake ya ƙware, ya sani, ya karanta, ya mu'amalanci harkar alƙalanci, sai kuka ɗauko sai kuka naɗa shi a matsayin khalifa na musulmi, in ya tashi binciken alƙalai ya san yadda zai bincike su. Ina fata an gane. Me yasa ko ga matsala take faruwa a Najeriya? Misali jama'a, a lokacin da aka yi rikicin Maitatsine a jihar Gongola, wadda ita ce yanzu jihar Adamawa da Taraba, akwai wani aboki na wanda ya ciyaman a lokacin abin da suke kira sole administrator, wato kantoma na riƙon mulki da suke cewa kaza kaza kaza. A lokacin da aka yi rikicin a nan jihar Gongola, sai zama akwai wani DPO wanda shi mutumin jihar Kalaba ne, don haka bai kware da sanin Hausawa, al'adunsu, menene bambancin 'yan tatsine da waɗanda ba 'yan tatsine ba, bai san wannan ba. Saboda haka kawai an gama rikicin 'yan tatsine, ya shiga cikin garin Michika da ke jihar Gongola ɗin, wato Michika wadda take jihar Adamawa a yanzu. Sai je ga alarammomi suna ta karatun Ƙur'ani, sai sa duk aka kwaso su aka zuba su a sel, ya ce duk waɗannan 'yan tatsine ne. Kun fahimta jama'a? Sai shi wannan abokin nawa ya ce sai ya je a matsayin shi na ciyaman, da ya je ya same sai gargaɗe shi, ya ce kai baka san al'adunmu ba, na gaya ma duk abin da za ka yi a garin nan ka rinka tuntuɓa ta. Waɗannan ba 'yan tatsi ne ba ne. Ya ce waɗannan 'yan tatsi ne, me bambancin su? 'Yan tatsi ne, ba gashi suna karatun allo ba? Shi kai duk wanda ya ga yana karatun allo shine ɗan tatsi ne. Ko kun fahimta jama'a? To wannan yana daga cikin kurakurai waɗanda yanzu ita kanta hukumar 'yan sanda ta tayan ma gyaran wannan, don haka ta fitar da Imam Directorate, ma'ana wani sashi na harkar limamai da masu wa'azi da sauransu. Don na daga cikin abin da yake baiwa 'yan sanda da SS manyansu da ƙananansu shine ba sa iya bambance masu addini. Ko kun fahimta jama'a? Da yawanci SS da 'yan sanda ba sa iya bambance wane ne ɗan izala, wane ne ɗan shi'a. Sai lokacin da ainihin wato 'yan shi'a suka waye gari suka fitittike, suka fito gawurtattun 'yan iska, suna sanya jan hula, suna sanya t-shirt da sauransu. Amma da 'yan shi'a suna sa ɗagaggen wando, 'yan izala na sa ɗagaggen wando, 'yan shi'a na barin gemu, 'yan izala na barin gemu. So sai ya zama ba sa iya bambancewa. In ba ku manta ba, ko a wancan lokacin da aka yi rikici a nan jihar Gongola ɗin, in kana sauraron labarai a lokacin zaka ji sai da aka rinka kama 'yan izala a matsayin 'yan tatsine ne. Me yasa? Saboda waɗanda suke cikin harkar 'yan sandan wasu mutane ne waɗanda ba a ɗauka daga cikin nau'in waɗanda suke mu'amalar addini ba. Wannan yana daga cikin gidadancin da yake faruwa a da yawa daga hukumar jami'an tsaro. Yanzu da yawa 'yan sanda da SS ba su san bambancin 'yan salafiya da 'yan Boko Haram ba. Me yasa? Da an ɗauki 'yan salafiya da yawa a cikin harkar 'yan sanda da SS, da su za su rinka gaya musu, a'a, ga mai siffa kaza mai magana kaza shine ɗan Boko Haram, mai siffa kaza mai magana kaza shine ɗan salafiya.
Dole ne sai kun yi amfani da waɗanda suke cikin harka kuke iya gano su wane ne kaza, su wane ne kaza, menene ma'anar kaza, yaya aka yi kaza. Ko kun fahimta jama'a? Ba kwa ganin sojoji yadda suke a nasu harkar? Soja ko direba ba za su ɗauka wanda ba direba ba soja ba. In suka ɗauke shi ko sai sun je sun horar da shi ya zama soja irin su, sannan sai ya ci gaba da tuka mota ɗin. Saboda haka duk inda aka je shi direba ne, shi soja ne. Duk inda aka je shi baduku ne, shi soja ne, shi tela ne, shi soja ne, shi mai kaza ne, shi soja ne. Komai sai a nasu. Don haka duk al'amarin da ya shigo musu nan da nan suna iya wayewa su gane kaza, su gane kaza. Babu wani wanda ko gadi sojoji ba sa sa mai get sewa sai soja. Ba za ka tafi ƙofar barikin soja ka ga an ɗauki wani tsoho an bashi katuwar gora yana gadi ba, ba yadda za a haka. In ya so shi tsohon za su ɗauke shi ya zama sojan su ba shi bindiga. Ina fatan kun gane. Wannan mas'alar tana da matuƙar muhimmanci jama'a. Ba zai yiwu ku taɓa ɗauko wa mutane wanda ba irinsu ba, ku ɗora shi ya shugabance su, sai an rinka samun batarnaƙa tsakanin shi da su. Ko kun fahimta jama'a? Ba kwa ganin jihar Lagos da aka tashi sai aka ɗauko Bola Tinubu? Bola Tinubu shi ma area boy ne. Uwar shi sunanta maman area boys ma. Uwar shi ita maman area boys ce ma. Kaga magana ta yi kyau. Ina fata an gane. To haka al'amarin yake jama'a. To shi ne sai malam yake cewa babu wanda zai iya gyara al'amarin alƙalai da sanin shiga da ficinsu in ba ya shiga cikin harkar ba. Ina fata an gane. Ba ka gan aka samu wani tsohon malamin makarantar sakandare wanda yake tsohon kuruk ne, duk wata rashin gaskiya da wiwi ya sha afawa. Idan aka sa shi yana karantar da wasu kangararrun yara, da ya kalli idon wani sai gaura mai mari, ya ce fito da ita aljihun kai, ce mai sake gaura mai mari sai fito da ita. Shi ya san sirrin abin. Ba ku ganin NDLEA masu kama ƙwaya suna leƙawa cikin mota sai su ce fito. Kai Ustaz sai ka ce nisa ce fito, kai kasan sai ga ya fito, sai su kwashe shi da mari. Suna kallon idon shi sun shan yana sha. Ya aka yi? Su ma daga industry din suke. Ina fata an gane. To shine haka al'amarin yake. Alkhamis, mala ya ce sharadi na biyar, an yakuna hurran, lallai ne shugaba ya zama ɗa ba bawa ba. Wala khafa bi ishtirati hurriyyati al-imami wa islamihi. Mala ya ce ba abu ne boyayye ba game da sharɗanta cewa dole ne shugaban musulmi ya zama ɗa ba bawa ba. Dan ya zama bawa to yana cikin shugabanci za a iya kama shi a siyar da shi. Ko kuwa za a iya tasake shi a ce yau ya tafi Sokoto ya je tara boda Illela, za a kawo mai gidan shi shaddoji ya je tarbo su. Yana shugabanci, don haka ba zai yi ba, dole sai ya zama ɗa ba bawa ba. Sannan sai ya ce kuma haka dole ya zama musulmi ba kafiri ba. Khalifan musulmi dole ne ya zama musulmi ba ainihin kafiri ba. Sai malam ya ce wa huwa sadisu, wannan shine sharaɗi na shida. An gane jama'a? Ba za a ɗauki kafiri a sanya ya zama shine shugaban al'ummar musulmi na duniya ba. As-sabi' sharaɗi na bakwai, an yakuna zakaran, lallai ne ya zama namiji salimal a'ba'i, wanda yake da lafiyayyun gaɓoɓi, kai ya zama makaho, kai ya zama mai ido ɗaya, kai ya zama mai dindimi, kai ya zama mai ainihin hannu ɗaya, kai ya zama gurgu, ya zama duk gaɓoɓin shi lafiya lau suke. Wa huwa thamin, sai malam ya ce lafiyayyun gaɓoɓi ɗin nan shine sharaɗi ainihin na takwas. Ba a ɗauka wanda yake da nakasa a cikin halittar shi a naɗa shi a matsayin ainihin shugaba. Sai malam ya ci gaba da sharhin sharaɗi na bakwai dangane da kasantuwar ya zama dole namiji. Sai ya ce wa ajma'u, saboda al'ummar musulmi malamai gaba ɗaya sun haɗu ala annal mar'ata la yajuzu an takuna imaman. Malaman musulunci sun haɗu akan cewa mace bai halatta ta zama ita ce shugaba ta ainihin musulmi ba. Wa in ikhtalafu fi jawazi kauniha qadiyatan, ko da ike malamai sun yi saɓani game da ko ya halatta ta kasance alƙaliya, ta zama alƙali, Fi ma tajuzu shahadatuha fihi, alƙalancin ma inda malamai suka yi saɓani game da al'amuran da ya halatta ta ba da shaida, al'amuran da bai halatta ta ba da shaida a kansu ba, malamai sun tabbatar da cewa ba za ta yi alƙalanci a kansu ba. Amma al'amuran da ya halatta za a iya ɗauko ta a matsayin shaida, ko ya halatta ta yi alƙalancin wannan? Misali, daga cikin inda malamai suke magana ya halatta a karɓi shaidar mace shine idan yau ka saki matarka, kana jiran sai nan da wata 3 za ta ainihin yi idda, kowane wata za ta yi jini ɗaya a iyakar tunaninka, sai ta zo cikin wata ɗaya da rabi sai ta ce ta gama jini uku. Sai malamai suka ce sai a je a samo mata 'yan uwanta waɗanda suka santa, suka san mutuniyar kirki ce, a tambaye su su ba da shaida a kanta, shin mutuniyar kirki ce ba ta ƙarya? In suka ba da shaida a kanta cewa eh ba ta ƙarya, sai a ce to shikenan, a cikin wata ɗaya da rabi ta yi jini uku kenan. Dan akwai matar da a wata ɗaya take jini biyu, akwai matar da a wata ɗaya take jini uku, to balle wata ɗaya da rabi ya isa ce jini uku. To yanzu kaga waɗancan matan da za a je a nemi shaida a wurinsu, ko ya halatta a karɓi shaida su game da wannan matar ko? To shine malamai suka yi saɓani, irin waɗannan matan ya halatta a naɗa su su yi alƙalancin rigingimu irin waɗannan? Ko kun fahimta? Irin waɗannan ya halatta su yi alƙalancin rigingimu irin waɗannan? Shine aka samu saɓani ainihin a tsakanin malamai. Misali daɗin daɗawa, a ce mace ce sai al'amari ya kama wanda in aka zo ta ba da shaida za a karɓa. Ya zo cikin hadisin Bukhari, an ɗaura auren wani sahabi da wata sahabiya, ana ta murna za a je a tare, sai wata baiwa ta zo ta ce ai na shayar da ku nono kuna ƙanana, ma'ana kai ango ka sha nono na, ke ma amarya kin sha nono na kina ƙarama. Sai ya tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abin da wannan mata ta ce. Manzon Allah ya ce to yaya za a yi, kaifa wa qad qila, ya za a yi tunda ta riga ta faɗa, ma'ana yanzu za a karɓi shaidarta. To yanzu irin wannan matar idan da za ta je ta karatu a ɓangaren shari'a, ya halatta a naɗa ta ce alƙalancin irin waɗannan rigingimun ko bai halatta ba? Wasu malamai suka ce ya halatta, wasu suka ce bai halatta ba. Ka ji alƙalancin ma fa ba a buɗe ba, ba kowane iri ba, sai irin waɗannan matsalolin. Shi ma kuma malamai ba su yi ijima'i a kai ba, sun yi ainihin saɓani a kai. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. Shi yasa to wani babban malami ya tsaya ya raga da waɗannan matsalolin guda biyu gaba ɗaya. Ina hukuncin a zaɓi mace ta zama shugabar ƙasa ko ta zama gwamna, ko a zaɓe ta ta zama minista, ko ta zama kwamishina, ko ta je ta zama sanata, ko ta zama 'yar House of Reps ko House of Assembly, ko ta zama chairman, ko a zaɓe ta a matsayin kansila. Gashi wani babban malami ne, professor ne mai suna Al-Aminul Hajj Muhammad Ahmad, asalin shi mutumin ƙasar Sudan ne, ya yi lecturing a jami'ar Ummul Qura da ke Makka, yanzu kuma ya dawo gida a ƙasar Sudan ɗin a jami'a ta Omdurman, a nan yake professorship a cikin harka aƙida da shari'a. Gashi ya ce hukumu tawallil mar'a al-imamatul kubra wal qada, hukuncin mace ta zama ita ce shugabar al'umma gaba ɗaya, da kuma hukuncin a ce mace ta alƙalanci, au an takuna wazira, ko kuma ina hukuncin mace ta zama minista ko kwamishiniya ko kansila ko ciyaman ko wane ne. Kana buƙatar ka samu littafin nan ka zauna ka karance shi kakkaf. Ƙarshen tika tika tik shine duk waɗannan abubuwan ba su halatta ba. Ina fata an gane. Ku karanta tafsirin al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir Dimashqi, ku ji abin da ya ce a ƙarƙashin ayar da Allah yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, mazaje su ne iyayen gida ga mata, su ne tsaye a kansu, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda Allah Maɗaukakin sarki dama ya fifita sashi akan sashi. Tun da Allah ya fara halitta, Allah bai daidaita mace da namiji ba. Allah ya halicci namiji akan yana sama da mace. Shine wannan fifikon, fifiko ne supernatural daga Allah Maɗaukakin sarki ne, ba wai wani ne a cikin fatawar shi ya ce namiji ya fi mace ba. Allah Maɗaukakin sarki shi ya fifita maza akan mata, wa bima anfaqu min amwalihim, Sannan kuma in aka zo aure, maza ke bayar da sadaki, maza suke ɗaukar hidiman aure. To bayan da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan a cikin ainihin wato aya ta 24 cikin Suratun Nisa, babban malami Ibnu Kasirin da ya zo sai ya ce, ai arrajulu qayyimun alal mar'a, namiji shine tsayayye akan mace, shi ke kula da ita, huwa ra'isuha wa kabiruha, shine babba, shine shugabanta, wal hakimu alaiha, namiji ke da iko akan mace. Ma'ana ko da ke ce hajiyar birni kika je kika auri wani talaka bawan Allah, to shine mai gida, shi yake da ta cewa, bai halatta shi ya zama mijinta ce ba, shi ne yake da ta cewa hatta akan ita kanta dukiyar taki. Wa mu'addibuha, kuma shi ke ladabtar da ita, idza wajjat, duk sanda ta kauce. Sai ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din ɗin nan, ay li anna ar-rijala afdalu minan nisa'i, maza su ne suka fi mata falala, warrajulu khairun minal mar'ati. Wannan littafi ne da aka rubuta yau shekara fiye da 700 da ta gabata. Gashi malamin ƙararar tafsirin Alƙur'ani yake, kuma mu ma yanzu ba tafsirin muke ba, kaga ƙarin gushi kenan, tafiyar ce ta zo za ni ta zo da mu je mu. Ma'ana ya ce namiji ya fi mace daraja, ولهذا كانت النبوة mukhtasatun bir rijali, dan haka annabta take ɓanci maza kaɗai. Kaji kuma Ibnu Kafirin sai kutso wata babban matsala, ita ce shin ko akwai mata a cikin annabawa? Malamai da yawa suka tafi akan cewa babu mace annabiya. Sai aka samu wani gawurtaccen malami a ƙasar nan mai suna a Sheikh Adam Ilorin, mutumin ƙasar Ilori ne amma kuma zaman garin Agege, yanzu shine shugaban Markazul Islami da ke Agege a Legas, amma Allah ya mishi rasuwa, ɗan shi yake shugabancin a yanzu. Sai ya rubuta wani littafi ya ɗaura gindin wannan matsala bam, ya kafa hujja da littattafai na Almuhalla da Alfisal, wane ne, littattafan Ibnu Hazmin akan cewa akwai mata annabawa. Ya ce su Hannatu duk annabawa ne, su Maryamu duk annabawa ne, duk ya kawo nashi dalilan. Don ka san matsalar ba mujma'un alaiha ba ce, ba matsala ce da aka yi ijma'i a kai ba, amma Ibnu Kasirin da yake ya gama gamsuwa game da abin da yake daidai, wanda kuma shine daidai din. Kabiyar da Malam Adamu Ilorin ya tafi akan ta, Allah ya gafarta mishi, kuskure ce cewa akwai annabawa mata. Maryamu ba annabiya ba ce, wahayin da aka yi mata wahayi ne na ilhama. Hakanan ainihin abin da ya shafi Hannatu mahaifiyarta, hakanan duk sauran waɗannan Asiya da sauransu, dukkaninsu babu annabiya. To amma ya ɗauki ra'ayi ne na al'imamu Ibnu Hazmin a cikin ainihin littafin Al-Muhalla. Ibnu Hazmin kuma psychologist ne, yana dealing with a lot of psychological da philosophical theories. Don haka ya kawo hujjoji na tunani da masu ƙarfi da wasu ayoyi waɗanda ya kawo su kai tsaye, ya biya kakkafa su, ya ce lallai akwai annabawa mata. Amma ingantacciyar magana, kamar yadda Ibnu Kafirin ya ce, annabta ta keɓanci maza ne kawai. Wa ma arsalna min nabiyyin min qablika ko illa rijalan nuhi ilaihim. Kafin kai ba mu aiko wasu ba, mu wahayi ga kowa ba, ba mu baiwa wasu saƙonni ba sai mazaje. To amma duk su Malam Adamu Ilorin duk sun fassara wannan ayoyin kuma suka ba su nasu fassarorin. Littafi ne juz'i guda ya zauna ya rubuta shi. Allah ya hori Najeriya da manya-manyan malamai, innama talauci ne rinka danna mutane. Shi yasa bana a ma'aradul kitab da aka yi na farko a irin shi a Kano, wanda Malam Ibrahim dan Nijar ya aka ware kanta guda wadda rubuce-rubucen malaman Najeriya ne aka rubuta aka zuba. Amma 'yan kaɗan ne, ghaibun min faidihim. Malamai a ƙasar da sun yi rubutu ɗibga-ɗibga. Sarkin Zazzau Shehu Kwasau mujalladai ya rubuta, suna nan a taskance a nan cikin fadar Zazzau, ba buga su ba. Mujalladai, malamin tafsiri ne, malamin usuli ne. Idan Suyuɗi ya yi littafi, sai Sarkin Zazzau Shehu Kwasau ya ɗauki littafin ya farke shi, ya yi ta haƙiƙin inda zai zubar da wani wurin, ya yi mujalladi biyu, sai mai da shi mujalladi 5. Amma ina suke?
An ban mu da hawan daushe mu zage zage, Allah ya saka da alheri. Na fata an gane. Malam ya ce wa kadhalika al-maliku wa kadhalika al-mulku al-a'zam, haka nan shugabanci, babban shugabanci, shi ma baki ɗaya sai maza ne, bi qaulihi sallallahu alaihi wa alihi sallama, saboda manzo Allah ya ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Fau fau fau, mutanen duk da suka nada mace ta zama ita ce shugabarsu ba za su taɓa nasara ba. Wa kaza mansibul qada, haka nan matsayi na ainihin alƙalanci, wa ghairi zalika, da waɗansu al'amura. Ko neman aure aka zo gidanka, in ka shugabantar da matarka ko mahaifiyarka ka shugabanta, auren baya albarka. Ya kamata ka gane wannan. Aka zo neman aure ka tsaya kai magana kai kadai, abin da za ka faɗa shine dan kai ne namiji. Amma in ka zama mijinta ce ka ce to ku wuce, hajiya na nan, ɗakinta ne na biyu, kai kuma kawai ka ja matashin kai ka kwanta, ta zama talasuru. Ina fata an gane, Allah ya kiyaye. Saboda haka jama'ar musulmi kun ji, lallai ne mata ba a naɗa su a matsayin shugabanci, no matter what contemporary is our world. Dan yanzu 'yan boko suna cewa ai yanzu wata duniya ce wadda ta canza ba irin ta da ba. Ai wannan duniyar da ta canza ma ita ta fi cancantar da a ce kada ma mata su fito a matsayin shugabanci din. Saboda haka gaskiya saboda Allah, mata a daina ruɗar ku. A wannan matsayin ne zan tsaya in yi amfani da wannan damar in ce matan ƙungiyar Form 1 sai ku yi taka tsantsan, saboda akwai wasu guba waɗanda ake neman a fesa muku musamman a wannan ƙadiyyar. A yanzu haka ƙungiyar Form 1 ta fitar da wani littafi sukutun da guda wanda kusan shekara 13 ake son a fitar da littafin. Sun gayyace ni wata rana masallacin Sultan Bello, yanzu kusan shekara 13 ɗin da suka wuce, wajen 97 na je ne musu lacca. To daga cikin mujallar su sai na ga wannan write up ɗin, an samu wani dokta, wani wane ne, wani dokta ne fa wanda ya karatu akan harkar da ta shafi maganin gargajiya, ma'ana chemical engineering. Ya je kuma wai yana maganganu har ya zo yadda ki wannan hadisin, hadisin Abubakarata, ya raunata hadisin nan na Abubakarata da annabi yake cewa al'ummar da suka shugabantar da mutane ba za su taɓa dacewa ba, ai suka shugabantar da mata ba za su taɓa dacewa ba. Ya ce wannan hadisi hadisin ƙarya ne, ba annabi ne ya faɗe shi ba. Philosophy ne. Tun muna nan muna karatu nan duk aka kawo waɗannan matsalolin a nan ABU, aka yi ta hayaniya a nan Central Mosque. Wani fitsararre ne mai suna Rashad Khalifa shi ne ya rubuce-rubuce. Shi kuma Rashad Khalifa mu'tazili ne, mu'tazili ne, ma'ana suna gabatar da hankali akan nassi, don haka in abu ya saba ma hankalinsu shikenan sai su yi watsi da shi. Don haka duk wani ɗan boko da ya san yana karanta littattafan Rashad Khalifa, wane ne Zawali Isra'il, waɗannan littattafai ka yi a hankali da su. Waɗanda suka rubuta su ba malamai ne na sunna ba, mutane ne waɗanda za su ɗauko ayar Ƙur'ani su fassara ta su da kansu ba tare da sun dogara da wata ayar ko wani hadisin ko wata fassara daga cikin fassarorin malaman farko ba. Don haka 'yan uwa mata da ke ƙungiyar Form 1 sai ku yi a hankali. Na san kun buga wannan littafi har yanzu kun kasa launching ɗin shi, wai suna tawakkuin raddodin da za mu yi musu. A mu kan muna nan mun ɗana kunama bindigoginmu na raddi. Kuna fitar da littafi lallai za mu yi raddi a kai, domin suna cewa ne wai a musulunci babu dalili ko ƙwaya ɗaya wanda aka ce wai mace ba za ta yi shugabanci kowane iri ba. Wai kuma wannan magana suna yi ne da bakin musulunci, da alƙalamin musulunci. Wannan makirci ne aka bullo muku da shi, za a amfani da shi ta cikin ƙungiyarku da ake cewa ana yada musulunci. Don haka babu maganar cewa mace za ta yi shugabanci, babu wannan a cikin addinin musulunci. Shugabanci na maza ne. Duk waɗannan theories da nazariyat da suke cutar ku da shi cewa what man can do, woman can do better, kuna yaudarar kanku ne. Ba matar da za ga ta tako motar ta ta taho tun daga Maiduguri za ta tafi Kalaba, da ka zo wuce ta kayi mata hon, kayi fitila, sai ta kauce a guje, ta ce kai baka ganin mata ne? Ashe kun san cewa ba irin ku ɗaya da mu ba. Da kayi fitila kayi hon, sai ta rikice ta koma ta ce kai baka ganin mace ne? Wai ce ki biyo hanyar maza ce, maza ne ke biyu. Ina fata an gane.
Sikiyarinki yana nan daga uwar ɗaka da falo zuwa kicin. Sikiyarinki kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin hadisi sahihi da al-Imam Tabarani ya ruwaito ya ce duk sanda mace take kai da komowa tsakanin ɗakin mijinta zuwa kicin, tana shirya gida, tana gyara gida, ya ce duk sanda ta kai ta komo sai a rubuta mata ladan Safa da Marwa. Na haka mata, kun ji inda naku sikiyarin yake, inda highway ɗinku yake kenan. A daina yaudarar ku. Babu la alaka tsakanin ta yi digiri wai dole sai ta yi aiki. Ma'ana so ake jama'a gaba ɗaya yanzu ya zama ba mu da uwaye a gida. Don haka ga yaran nan, su wane ne suke riƙe da su? Nannies ne suke riƙe da su. Sannan maƙiyanku kuma suna da mummunan shiri a kanku. Sai a je a shiryo 'yan mata waɗanda an yi training ɗinsu a cocina yadda za su gurɓata tarbiyyar 'ya'yan musulmi daga jihar Plateau, jihar Nasarawa, jihar Kaduna, sai a watso su Abuja. Duk abin da ka ce za ka bata, matuƙar dai ka yadda ta riƙe maka 'ya'ya, za ta yi. Don ita dama ba abin da za a bata ne makasudin ba, ita ma'aikaciyar wata hukuma ce. Za ka ganta ta zo buji-buji, ba buji-buji ba ne, har diploma wata take da shi, wata har NCE ta yi ta gama, sai ta zo, kai ka fita aiki, matarka ta fita aiki, yara ƙanana ita za ta yi musu wanka, a tafi da su makaranta, in sun dawo wurinta, wannan masha mama yayayye a wurinta yake. Ana nan ita take tarbiyyar su, ita take jefa musu kalmomi na kafirci, ita take tarbiyyar su, ita take koya musu komai. Sannan sai ka ganta da sura wadda take kyakkyawar sura, kana nan kana lallabawa za ka neme ta a munafunce, sai ta nuna ba wani munafunci, ita ta ma kware. Duk inda kake so za ku rinka haɗuwa. Da ta ɗauki ciki, bam, me zai faru? Za ka ce a zubar, ta rufa maka asiri. A lokacin ne sai ka ga manyanta sun bayyana, ce a to tunda ita ma ta samu rabuwa, ai ta zama madam. Wannan rikici ne wanda ni ina ɗaya daga cikin waɗanda an sha zaman sulhun sha Abuja da kewayenta. Yaya za a yi? Sai a ce a ai shikenan. Ita kuma uwar gidanka sai ta fushi ta ce tunda ka ɗirka wa 'yar ɗakin ta ciki ta gudu ta bar gidan, dama alhamdulillahi. Wannan yanzu ta shigo da izza ne, baka isa ka ce mata mata musulunta ba, sai ta ce ba za ta musulunta ba, za ta haifar maka ɗa, ta riƙe nata, ta riƙe naka, ta zauna a gidan ta riddantar da su. Wannan duk yana daga cikin protocolat, duk yana daga cikin makircin da kafirai suka shirya na tsawon shekaru fa. Yanzu ana execution ne, ana zartarwa ne kawai. Shi yasa lallai ne al'ummar musulmi ku bar matanku su yi karatu, ku bar 'ya'yanku su yi karatu, amma fa babu lazimi wai a ce wai to ta yi digiri ya za ta koma ta zauna a ɗaki. Ma'ana ta yi digiri, duro ne a kanta guda nawa da ba za ta iya zama a cikin ɗakin ba? Ko digiri duro ne aka ɗora a kawunanta wanda ta zauna a ɗakin, ɗakin ba zai shigo ba? Ai ba duro ba ne a kanta, digiri ne kawai, kuma ba a ganin shi, za ta iya zama. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Saboda haka lallai lallai jama'a a yi taka tsantsan wallahi. Amma in ba haka ba jama'a, waɗannan haɗurra na irin waɗannan ‘ya'ya da ake barinsu a hannun masu reno saboda su matan sun tafi kaza da kaza, to akwai haɗari. Allah ya kyauta. Malam yake cewa attasi, sharaɗi na tara daga cikin sharaɗin shugabanci, wal ashir, da sharaɗi na 10, an ya kuna baligan, lallai ne alƙali ya zama balagagge, shugaba ya zama balagagge jama'a. Ba za ku ɗauko yaro ɗan ƙarami mai zafin kai da ɗumin ƙirji kawai ku ɗora shi ya zama shine khalifan musulmi a halin bai balaga ba. Sannan ko da ya balaga ya zama ainihin wato aqilan, yana da hankali. A nan abin da ake nufi da hankali fa ba saɓanin mahaukaci ba, a'a, natsatse ake nufi. Wani yana nan ya balaga ɗin, amma in ka dubi kanshi yana ja. Ko kun fahimta? To lalle tun da kanshi yana ja, to ba za a ɗora shi ba. Za ku samu wanda ya natsu ne ya kammalu. Sai ce wala khilafa fi zalika, malamai ba su yi saɓani ba game da haka. Suka ce lallai dole ya zama balagagge, mai hankali, shiryayye, wanda ya san abin da yake yi. Ba ka ganin Sayyidina Umar yana kwance cikin jini, wani ya zo yana mishi hani allaka ya amiral mu'minina, madalla da kai sarkin musulmi, kayi mulki, kayi adalci, kayi kaza, kayi kaza, yanzu gashi zaka samu shahada, Allah ya maka rahama, Allah ya maka kaza, ba wanda muke ganin ya dace da ya hau kujeran nan sai ɗanka Abdullahi ɗan Umar. Umar ya ce matsa ka bani wuri, ba dan Allah ka faɗi wannan kalmar ba, kayi riya ne. Ya ce ɗan nawa Abdullahi da bai iya sakin aure ba, ya je ya saki mace tana cikin jinin haila, shi za a ɗauki al'amarin musulmi a danka a hannun shi. Ya ce wannan kujera idan alheri ce, abin da na ɗiba na alheri a kanta ya isa. Idan wannan kujera sharri ce, to wanda ya makalkale mini ya isa in tafi, Allah ya gafarta min. Ya ce amma ba wani ɗana ko jikana da zai sake hawa wannan kujerar. Kun ji khulafa'ur rashidu na kenan. Abin da suke dubawa shine mecece maslahar musulmi, ba wai kai ne ka kafa kujera wai sai ka ce wai to ɗanka in ba ka ya zo ya hau kujera in ya so duk barnar da zai yi. A'a, lallai ne sai an samu balagagge kuma ya zama aqilun rashidun, ka aje a samu wani garuje wanda zai ta yin wauta ya zo yana ta ɓamɓarmar da gaba ɗaya zai rugurguza darajar wannan kujera. Domin wannan ya faru a tarihin musulunci jama'a, sarakuna waɗanda suka kafa, suka tsare, suka tsara abubuwa, suka kwanta suka rasu, sai aka ɗauko 'ya'yansu aka sa, gaba ɗaya sai da suka lalata komai. Ina fata an gane. Don haka jama'a ku kiyaye wannan sharaɗi, lallai ne a tsaya a lura da shi. Baligi mai hankali na tsatse. Mala ya ce alhadi ashar, sharaɗi na 11, an yakuna adlan, ya zama adli ne, mutumin kirki. Li'annahu la khilafa bayna al-umma annahu la yajuzu an tu'qada al-imamatu li fasikin. Al'ummar musulmi ba su saɓani ba cewa bai halatta a naɗa fasiki ya zama limami ba. Fasiki mutumin banza ya zama jagoran musulmi, musulmi gaba ɗayansu sun haɗu akan cewa bai halatta ba. Sai kuma malam ya ce wayajibu an yakuna min afdalihim, ya wajaba shi wannan shugaban ya zama daga cikin waɗanda suka fi falala fil ilmi, a wajen ilimi. Ku kiyaye jama'a, ya zama yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi ilimi, daga cikin mafiya ilimi su za a zaɓa. Da ƙaulihi alaihi salatu wassalam, saboda magana annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce a immatukum shufa'a'ukum, shugabanninku su ne waɗanda suke iya cetonku, waɗanda in kun shiga wani hali za su je su yi bambaki su nemi alfarma a ba da ku. Fanzuru biman tastashfa'una, dan haka sai ku dubi irin mutanen da kuke tasawa a gaba, ku nemi taimako, ku nemi su agaje ku, su ne za ku naɗa shugabanni. Sai dai wannan ainihin hadisi da wannan lafazi gaba ɗaya ma bai zo daga annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Lafazin da ya zo wanda ainihin wato yake a cikin littafin Sunan Kubra ta al-Imam al-Baihaqi daga Abdullahi dan Umar cewa akai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ij'alu a'immatakum khiyarakum, ku sanya shugabanninku su zama fifitattu daga cikinku, fa innahum, domin su shugabanninku, wafdukum fi ma bainakum wa bainallahi azza wa jalla, su ne waɗanda suke jagorancin ku, su ne waɗanda ke wakiltar ku ko suke wakilci tsakaninku da Allah Maɗaukakin sarki. Qala al-Baihaqi, Baihaqi da ya ruwaito wannan hadisi a mujalladi na 3 na Sunan Kubra shafi na 90 sai ce isnadu hadha al-hadith da'ifun, sai dai kuma isnadin wannan hadisi mai rauni ne. Babu shakka wannan hadisi bai tabbata ba jama'a, dan haka ba shine hujja ba. Menene zai zama hujja a wannan babi na cewa lallai ne shugaba ya zama daga cikin waɗanda suka fi kowa ilimi? Qurtubi da kanshi sai ya ce wa fit tanzili, a cikin Alqur'ani, fi wasfi Talut, da Allah yake siffanta Talut, wani shugaba ne daga cikin shugabanni da Allah ya naɗa, sai ya ce inna Allah astafahu, Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi, alaikum, ya naɗa muku shi, wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi, sannan Allah ya ƙara mai wadatar ilimi da kuma ƙarfin jiki. To wannan ayar ita ce hujja dangane da cewa lallai ne shugaba ya zama wanda yake da fifikon ilimi daga cikin mutane. Fabada bil ilmi, kaga a nan sai Allah ya fara siffanta shi da ilimi. Thumma zakara ma yadullu ala alquwwa wa salamatil a'dha, sa'annan sai Allah ya ambaci siffofin da suke bayyana ƙarfi da lafiyar gaɓoɓi. Wa qawluhu, da Allah ya ce istafahu, istafahu ma'anahu ikhtarahu, ma'ana shine Allah ya zaɓe shi. Wa hadha yadullu ala shartin nasabi, wannan yana nuna sharaɗin ainihin wato nasaba, wato dole ne a samu wanda yake da Nasaba maɗaukakiya, nasaba maɗaukakiya. Kar ku ɗauko wanda yake karuwa ce ta haife shi, ko da ya yi karatu, don bai da maɗaukakiyar nasaba. In aka dube shi za a ga ƙasƙanci tattare da shi, ƙasƙancin kuma zai dawo ya shafe ku, ƙasƙancin zai dawo a kalli addinin musulunci da shi. Ko kun fahimci wannan da kyau jama'a? Za mu ƙara tattaunawa dangane da wannan ƙabiyar, domin akwai wani yanayi kuma wanda juyin juya hali zai iya haifar da ainihin akasin haka. To sai malam ya ce, walaysa min shartihi an yakuna ma'suman min az-zalali wal khata. Sai dai kuma ba shi daga cikin sharaɗin shugaba na musulmi wai ya zama ma'asumi ne, wanda yake katangagge ne, tsararre ne daga duk wani laifi ko kuma daga kuskure ko tuntuɓan harshe ko wani abu makamancin haka. A'a, ba sai wanda yake ma'asumi ba. Wala aliman bil ghaibi, sannan kuma ba a ce lallai sharaɗi ne sai ya zan ya san ilimin gaibu ba. To nan fa al-Imam al-Qurtubi yana cika alƙawarin shi ne. Jama'a, muna karanto waɗannan bayanai daga cikin tafsirin Qurtubi ne. Waɗannan maganganun da yake raddi yake ga 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a ne suka ce ba zai yiwu a samu imami ba, lallai ne sai ya zama na farko tukuna ma'asuman min al-khata'i wa zalali, tsararre ne daga kuskure gaba ɗaya, kamar yadda annabawa suke, kamar yadda mala'iku suke. Sannan suka ce sai ya zama wannan mutum ya san ilimin gaibu. Suka ce in bai cika waɗannan sharuɗa da wasu sharuɗa waɗanda ga su kama haka, wala afrasal umma, sai ya zama ya fi kowa firasa. In aka tashi wata matsala, abin da zai tunano da abin da zai hango da irin prediction da tunani da zai yi, sai ya zama nashi ya fi na kowa. Suka ce duk wannan sharaɗi ne. Wala ashja'ahu, sannan babu inda aka ce sai wanda ya fi sadaukantaka. A abin da aka ce a samu sadauki, amma ba a ce wanda ya fi kowa sadaukantaka ba. Wala an yakuna min Bani Hashim faqat, ba inda aka ce lallai ne khalifan musulmi ya zama lallai daga cikin Bani Hashim, duna ghairihim min Quraishin, banda wasunsu daga cikin Quraishawa, ba inda aka faɗi haka. Wannan ita ce mas'alar da na fara bayani jama'a a jiya, wadda na ce insha Allahu ta'ala a yau nake fatan zan warware ta. Wato yadda al'amarin ya faru jama'a, shi Quraish da kake ji, asalin ita Quraish sunan kabila ce, amma kuma sunan wani kaka ne daga cikin kakannin su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ce su Annabi Muhammad, ban ce Annabi Muhammad ba kadai. Don haka shi Quraish kaka ne ga ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kaka ne ga Abubakar, kaka ne ga Umar, kaka ne ga Uthman, kaka ne ga Aliyu, kaka ne ga Muawiya da duk sauran waɗannan Quraishawa. Yaya al'amarin yake? Sanannen abu ne dai cewa Annabi Ibrahim uba ike ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fata an gane, da nassoshi waɗanda suka tabbata a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, waɗanda daga cikin nassoshin da suka fi kowaɗanne fitowa ƙarara, al-Imamu Abu Dauda ya ruwaito hadisi da Imamu Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wa sallama da aka yi sallah asuba wata rana sai ya miƙe ya ce, jama'a, jiya Mariya ta haifar mini ainihin ɗa, kuma na sanya mishi sunan babana Ibrahim. Na sanya mishi sunan babana Ibrahim. Annabi Ibrahim kenan. Wannan yaron shine Annabi ya sanya wa Ibrahim, wanda ake ce mishi At-Tayyib ko At-Tahir ko Ibrahimul Mu'azzam. Ina fata an gane. Dan haka Annabi Ibrahim uba ike ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. An fahimci wannan da kyau ko? To wannan ainihin tarihi na Annabi Ibrahim, shi kuma Annabi Ibrahim shi ya haifi Ismail. To daga cikin ‘ya'yan Ismail akwai Adnan. To Adnanu ɗin nan da kake jin ake cewa Annabi ɗan Adnanu, to shine Larabawa waɗanda suke arewacin ƙasar Larabawa, wato shimal na ainihin wato Jaziratul Arab, su ne suke dangantuwa zuwa ga ‘ya'yan Adnan. Shi ko yana daga cikin ‘ya'yan Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. To yaya al'amarin yake? Shi kuma ‘ya'yan shi sai suka kasu yanki biyu, waɗannan suka ɓangara ɓangaren Rabi'a da kuma ɓangaren Mudar. Shiwa shi Adnan.
Don haka bari mu zana jama'a, ku kawo mana maka don a yi abin lallai ku fahimci abin da kyau insha Allahu ta'ala. Ibrahim, sai Ismail, sannan sai Adnan. Adnan shi kuma sai ya reshe biyu. Adnan sai ya reshe biyu. Akwai Rabi'a, akwai Mudar. Da haka ku natsu da kyau jama'a ku fahimci abu. Annabi Ibrahim shi ya haifi Ismail, Ismail shi ya haifi Adnan. Shi yasa an kai ba Kano ne ko ka rayu a Kano, zaka ji Kanawa na waƙa, yan almajirai suna cewa a ba mu dan dan Adnanu. Na fata an gane. To annabi ne dan Adnanu din, Adnan din gashi kakan shi ne sallallahu alaihi wa sallam. To shi kuma Adnan din yana da 'ya'ya ga su ɓangare biyu, wannan ɓangaren Rabi'a, wannan ɓangaren Mudar. To waɗannan ɓangare na ainihin Rabi'a ga yadda ainihin suka kasu, su kuma ainihin sun kasu kashi uku, shahararrun kashi uku. Kashin farko, afwan, kashi biyu jama'a, sun kasu kashi biyu. Kashin farko akwai Bakar, kaji inda su Halimatu Sadiya suka bullo. Don haka Halimatu Sadiya ba Baƙuraishiya ba ce, ba Baƙuraishiya ba ce, ita ta ɓangaren Rabi'a ta fito. Ina fata an gane. Sannan sai kuma ainihin Taglib, sai Banu Taglib. Banu Taglib tarihinsu ne lalace a cikin Larabawa da musulunci ya zo, don kafin musulunci ya zo sai suka shiga cikin addinin Kirista mafi yawancinsu. Don haka sai tarihinsu ya lalace gaba ɗaya, baka faye jin tarihinsu a cikin ainihin addinin musulunci. Sai an zo ma ana maganar ina hukuncin aurensu, ya halatta wanda ba Isra'ili ba in ya ba addinin Kiristiyaniti ya aure shi ko a ciyan kanshi, ta nan ne ma zaka ji ana maganar su. Ma'ana kamar baka tafiya yanzu da ainihin kabilar Rabi'a su suka kasu, ga yadda suka kasu. To sai Mudarawa, su kuma Mudarawa sai suka zama suna da ainihin wato gidaje shahararru. To ga su ku kiyaye. Na ɗaya Quraish, ɗa ne ga Mudar. Sannan sai ainihin Kinana, sannan sai Asad, sannan sai Qais. To kun ga yadda abin yake jama'a. To mu dan tsaya a nan. Yanzu mun shiga adab ne jama'a, zan tsaya in warware mana matsala kamar yadda ne mana alkawari jiya dan a fahimce ta da kyau. Kamar yanzu ka ce mun zo muna tarihin ƙasar Hausawa ne, a ce Hausa bakwai, a ce banza bakwai, yaya abin yake? To shine nan ake, amma na Larabawa ake yi nan. Ina fata an gane. Kaga Ibrahim ya haifi Ismail, Ismail ya haifi Adnan, Adnan kuma yana da waɗannan guda biyu, Rabi'a da Mudar. Rabi'a sai suka haifi Bakar, da haka Banu Bakar su Halimatu Sa'adiyya, sannan sai Banu Taglib, sannan ka dawo nan sai Quraish. An fahimta? Quraish, Kinana, Asad, Qais. To ka ji ta inda su Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka fito ta nan. Zan zo zan karasa wannan, amma yanzu take ta anan. Ka ji waɗannan su ne ake kira al'arabul arba, wato al-musta'riba, al'arab al-musta'riba, larabawa waɗanda ba 'yan asali ba. Waɗannan larabawa ne amma ba 'yan asali ba ne, su ne ake kira assimilation. Domin Ibrahim ba balarabe ba ne, Ismail ba balarabe ba ne, shi ne ya zo mahaifiyar shi ta zaunar da shi a cikin garin Makka. Sai aka samu Jurhumawa, su ne mutanen ƙasar Yaman, waɗanda su larabawa ne samfareren larabawa. Sai suka zo za su gilma, suka ratse wannan ainihin kwari inda Makka take a yanzu. Sai suka hangi tsuntsaye na yawo daidai saitin inda Ka'aba take a yanzu. To kuma da yake sun saba da harkokin tafiyar daji da ƙauye da sauransu, sai suka ce duk inda ka ga tsuntsu na yawo a sama, to akwai ruwa a ƙasa. Da suka ratse sai suka je sai suka ga mace rungume Da yaro jariri, ga rijiya ta ɗan tare ta zauna. Suka yi magana da Larabci ba ta ji, don ba Balarabiya ba ce, ba Falastiniya ce. Ta musu magana ba sa ji, suka yi yunkuri za su ɗibi ruwa ta tare. Ita ta ka haƙa abinta nata ne. Suka kawo suka ba ta ɗan abin duniya, ta ba su wuri suka abin nan, shikenan sai aka zauna ana fahimtar juna. Suna ɗiban ruwa suna ba ta abinci, suna ɗiba suna ba ta sutura, aka zauna haka. Annabi Ibrahim ran nan ya je ya dawo, sai ya samu gagari har ya haɗu. Ya binciki ina wannan mata tashi da ya bari a nan da ɗa, sai aka ce ta rasu. To ina ɗan? Aka ce ya tafi farauta. Ina gidan shi? Aka ce gashi. Ya je bincika ina ɗan nan ne mai gidan nan kaza kaza, gashi gashi ya tafi farauta. Ke ce matar shi? Eh. Yaya rayuwa? Ta ce rayuwa ba daɗi. Me kuke ci? Ta ce wuya muke ci ba. Ya ce to in ya zo ki ce ina gaishe shi, bayan gaisuwa ya canza ƙyauren ƙofar shi. Da Ismail ya dawo ya ce mun yi bako gidan nan, ta ce eh, yayi kaza kaza. Ya ce me ya ce? A ga abin da ya ce. Ce to ya ce in sake ki tafi gidanku, mana baki da rufin asiri, baki da godiyar Allah. Sai ya sake auren wata cikin waɗannan Larabawa. Da ya aure ta, Ibrahim ya sake dawowa ya same ta, yaya rayuwa? Ta ce alhamdulillahi. Me kuke ci? Ta ce nama da ruwa, ga nama ga ruwan Zamzam, mijina mafarauci ga kuma ruwan Zamzam. Ya ce Allah ka sa musu albarka game da nama da ruwan Zamzam ɗin. Wannan matar ita Balarabiya ce, zallar Balarabiya, shi kuma Ismail ba Balarabi ba ne. To sai suka samu ‘ya'ya. To farkon inda waɗannan ƙabila na Ibrahim da Ismail suka fara narkewa kenan, don kun ga ba su da yawa. A cikin wa? A cikin Larabawa. Su ne assimilation kenan. Kamar yadda yanzu ni da ke magana nan ba Fulatani ne, amma kun ga na narke na zama me? Na zama Bahaushe. Ko kun fahimta jama'a? To haka abin yake, assimilation ne. To ana nan tafiya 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 har tafiya ta nisa, sai waɗannan suka ɓace. To su ne malaman adab sai suke kiransu al'arab al-musta'riba, Larabawan da ba 'yan asali ba, wato juyewa suka yi suka zama Laraba, amma asali ba Laraba ba ne. To su ne waɗannan kajiyar da salsalar su take. To akwai kuma al'arab al'ariba. Al'arabul ariba su kuma su ne mutanen ƙasar Yaman, su ne waɗannan Jurhumawa. Asalinsu Larabawa ne ƙohan, babu wani sirki a bakinsu dangane da Larabci, ba su da wani yare in ba Larabci ba. Kun fahimci wannan jama'a? Sannan akwai al'arab alba'ida. Al'arab alba'ida su kuma su ne su Annabi Salihu, su Annabi Shu'aibu da makamantansu. Larabawa ne asali, tarihi ya yadda Larabawa ne, amma saboda daɗewa tarihinsu ma ba shi a hannun malaman tarihi, ba wanda zai iya bin baya ya ce ga inda tarihinsu ya taho. Shi yasa sai ake ce musu alba'ida, ma'ana waɗannan tarihinsu ya watse, ya yi nisa daga ainihin abin nan. Amma an tabbatar Shu'aibu Balarabe ne, Salih Balarabe ne, Hudu Balarabe ne, duk waɗannan Larabawa ne, amma menene asali ba iya gano asalinsu. Da wannan ne malaman adab suka raba Larabawa nau'i uku. Akwai Larabawan asali da aka san tarihinsu, su ne waɗannan mutanen Yaman. Akwai Larabawan da an san tarihinsu amma asalinsu suna da yare suka rikide suka koma Larabawa, su ne su Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam. Akwai kuma waɗanda an san cewa Larabawa ne amma kuma an kasa tracing a koma iya gano ina ne abin nan ɗinsu. To daga waɗannan jama'a, waɗannan su ne gidan Mudarawa. To daga wannan gida ne baɓanu Quraish. To waɗannan mutanen garin Makka da ƙauyukan da ke nane da Makka, daga nan ne suka fito. Don haka ku duba Banu Hashim, ba mu wani biron malam, Banu Hashim Banu Hashim Ƙuraishawa ne, Banu Adi Ƙuraishawa ne, Banu Tamim Ƙuraishawa ne, sannan sai kuma su Sayyidina Osman su ma Ƙuraishawa ne, su ne ainihin Amawa, ainihin wato Banu Umayya.
Banu Hashim ba Quraishe ne, Banu Adiyin ba Quraishe ne. Suwaye Hashimawa? Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da Aliyu Hashimawa ne. Adi su kuma su Sayyidina Umar, Tamim su ne su Sayyidina Abubakar, sannan Banu Umayya su ne su Sayyidina Usman da ainihin Muawiya da su Abu Sufyan da su Yazidu. Amma dukkan su menene? Quraishawa. To sai Annabi ya ce al'a'immatu min Quraish. Da haka aka ce Bahaushe ne zai yi kaza, sai aka je aka ɗauko Bazamfare, Bahaushe ne. Sai aka je aka ɗauko Bakatsine, Bahaushe ne. Aka ɗauko Bazazzagi, Bahaushe ne. Aka ɗauko Bakano, Bahaushe ne. Aka ɗauko Basakkwace, Bahaushe ne. Amma aka ɗauko Babarbare fa, ba Bahaushe ba ne. Aka ɗauko Bafulatani fa, ba Bahaushe ba ne. Ko kun fahimta da kyau jama'a? Saboda haka ashe cewa da Annabi ya al'a'immatu min Quraish, to ai waɗannan su ne kaɗan daga cikin Qurayshawa ne jama'a. Da darasi muke akan adab sai mu lissafa muku kuma gidan Qurayshawa suna da yawa ƙwarai da gaske, kuma har yanzu suna kiyaye nasabarsu. Zaka je aikin hajji sai ka ji mutum ya ce al-Qurashi, shi ba Quraishi ne. In ka taɓa kuma zai karanto maka nasabar shi tiryan tiryan har yadda aka kai. Jama'a kun fahimci wannan? Don haka babu inda aka yi sharaɗin cewa sai Banu Hashim. Shine magana da Qurtubi yake, ya ce abin da aka ce a cikin Quraishawa, a Quraishawan ba a ce sai Banu Hashim ba, kawai ba Quraishi aka ce. Na haka Abubakar menene? Ba Quraishi. Umar ba Quraishi ne. Ina fata an gane. Ma'ana su Umar inda ainihin wato ƙauyensu yake yanzu nan ne daidai inda Misfala take, da ka haura waɗannan duwatsu shine ga inda ƙauyensu yake, Banu Adiyin. Ba wani tazara ne mai nisa ba, kar kai tunanin wani gari ne. Kamar yanzu mutumin da ke Zaria ne sai a ce wane yana Dogarawa. Dogarawa nan zaka ɗauka wani gari ne can an tafi daga Zaria a ƙafa sai a je gonaki, wurin gonaki ne. Ko kun fahimta jama'a? Dan haka jama'a babu wani tantama, babu rikici, babu matsala ko misƙala zaratin dangane da kasantuwar cewa al'a'immatu min Quraishin, sai a zo kawai sai wasu su ce a ai sai Banu Hashim. A'a, idan kun fahimci wannan bayanin da kyau, ku ɗauko ayar da muka fara magana a kanta da Annabi Ibrahim ya ce, ai Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, inni ja'iluka linnasi imama, zan sanya ka ka zama jagora ga mutane. Qala sai ya ce wa min zurriyati, daga cikin zurriyata. Qala la yanalu ahdi zalimi. Zai ce to amma azzalimi ba zai ainihin wato samu wannan alkawarin ba. Tun daga wannan lokacin jama'a har zuwa yau, Qurayshawa su suke jagorancin komai ya shafi ainihin Ka'aba. Hatta yanzu rijiyar Zamzam wanda ke da mabuɗinta a hannu ba Qurayshe ne, saboda da aka ci Makka da yaƙi sai suka ji tsoro, sai manzo Allah ya ce a'a, ga mabuɗi na danka muku, babu mai kwacewa a hannunku sai azzalimi. Don haka har yau waɗannan mutanen su suke riƙe da mabuɗin ainihin abin nan, mabuɗin Zamzam, mabuɗin rijiyar Zamzam, su ne suke ba da siƙaya a kai. Ƙuraishawa ne, salsalar ce. To idan ka fahimci wannan da kyau, ashe yanzu in dai ka fahimci bayanan nan da kyau, yanzu duk inda mulki ya fada a nan, ya fada gidan Ibrahim ko bai fada ba? Ko da nan ya tafi, ya fada gidan Ibrahim. To amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan addinin namu sai ya bayyana cewa amma fa sai ba Quraishi. Dan haka yanzu da za a samu jikan Annabi Ibrahim daga cikin kabilar Banu Sa'ad ibn Bakar ko Banu Bakar ko Banu Taghlib, bai halatta ya zama khalifa ba, domin jikan Ibrahim ne amma ba Quraishi ba ne. Idan da za a samu Rabi'a, da za a samu Mudar, ko a samu Qais afwan, ko a samu Bani Asad ko Bani Kinana, lallai sai an samu wa? Sai an samu ba Quraishi. Dan haka kenan yanzu in ka haɗo tarihin can na Annabi Ibrahim da ya roƙi Allah ya ba da shugabanci a zurriyar shi, Allah ya ce mai alkawari amma ba zai ba a zalimi ba. Annabi kuma ya ce sai dai a samu ba Quraishi. Dan haka hatta khalifan musulmi da zai zo na ƙarshen duniya shine al-Imamul Mahdi.
Shi ma ba Quraishi ne, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗa ne zai zo ta salsalar tsatsan Fatima, ta salsalar tsatsan Alhassan, ya ce sunan shi zai daidai da nawa, sunan baban shi zai daidai da sunan mahaifina. Don haka wannan mutum zai zama a ƙarshen duniya in ya zo zai zama khalifan musulmi, zai zama Muhammad ibn Abdullah ko kuma ya zama Ahmad ibn Abdullah. Ina fata an gane. Idan ya zo, tun da ya zo ta tsatsar Fatima ne, wane ne shi? Ba Quraishe ne. Saboda haka dole ne ku rinka natsuwa kuna fahimta yadda abubuwa suke faruwa. Kawai karka je wani kawai ya ɗibi nasoshi ya cusa a cikin kanka kawai ka rikice a ce maka wai sai Banu Hashim. Banu Hashim ɗaya ne daga cikin Qurayshawa. To sannan in ka koma kuma akwai Larabawan arewa, su kuma waɗannan su ake kira Kahaɓanawa. Waɗannan Kahaɓanawan su kuma babban kakansu kenan wanda ainihin suke dangantuwa gare shi. Su kuma reshen su ma yayi guda biyu ne. Tunda mun fara tarihin jama'a, bara ƙara adab ɗin gaba ɗaya. A garin da kaje za ka yi jarabawa adab, in Allah ya taimake ka ka riƙe waɗannan shikenan. Waɗannan Kahaɓanawa ga su an Kahaɓanawa, Kahban. Wannan Kahban shi kuma shine kakan Larabawa na ɓangaren arewa. To waɗannan Larabawan na ɓangaren arewa, idan ba ku manta ba, a na ɓangaren kudu ko na ɓangaren kudu, waɗannan Larabawan su ne asalin Larabawan da muke magana na asali na ɓangaren Yaman. Su kuma waɗannan gidansu guda biyu ne. Akwai Kahalanawa, Kahlan. Kahlan. To kaga inda Al'amiru San'ani ya zo, mai Subulus Salam, kaga gidansu nan. Don haka za ga kana karanta nasaba shi zaka ji an ce Alkahalani. Ina fata an gane. To sa'an nan sai ka sake tafiya kuma sai ka ga waɗannan ƙabilun na waɗannan su kuma ga yadda suka yi ‘'ya'ya, suka yi reshe, suka ainihin karkasu. Akwai ƙabilar Kwai, akwai ainihin ƙabilar Kinda, kaji su Imrul Qaisi inda suka shigo, Alkindi. Akwai Lakham, kaji wannan babban malami ba Maliki da zaka ga mai Muktasar yana cewa qala Lakham, gashi nan. Sannan sai Gassan, sai Gassanawa. Kaga kashin su na farko, Kafanawa, kaji yadda suka kasu. Sannan sai kuma ainihin Himyar. Himyar, waɗannan Himyarawa su kuma za ka ga akwai Quba'a a cikinsu. Quba'a yanzu suna nan da yawa wajen Riyadh suke, da wannan daji da ya Najat. Don haka za ka ga sojoji 'yan Saudi Arabia da yawa sai ga an sa wani wani Alhimyari. Na haka da ka ɗan zungure shi ka ce Himyari, sai it's hard, ya ɗan girgiza kai ya ji daɗi, saboda kakansu wani bajiman gwarzo ne. Ina fata an gane. Na haka ko soja ko ɗan sanda aka ɗauke sai ka ga ya sa Alhimyari. Ina fata an gane. To sannan akwai Juhaina. In ka tuna wannan mata wadda ta zo ta ce ta yi cikin shegen nan, Annabi ya tsarkake ta kaza kaza, daga cikin wannan kabilar take. To sa'an nan sai kuma Banu Kilab, Banu Kal, ga su nan. To waɗannan su ne yadda ainihin suka abin nan. Sai dai waɗannan Larabawa na kudu da na arewa, zirga-zirgar kasuwanci ta rinka haɗa su. Sannan waɗannan sun rinka yin ƙaura suna tafiya Maghrib. Don haka za ka ga akwai Larabawa Kahaɓanawa a Maghrib. Shine mai Nuniyatul Qahtani, Balarabe ne amma ba Magaribe, Qahtani. Ko kun fahimta jama'a? To amma waɗannan Kahaɓanawa na gaya muku akwai su da yawa ta Himyarawa a wajen ina? A wajen Riyadh, nan Bin Baz ya fito. Don haka kaga gidan su Bin Baz. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? To wannan shine tushen Larabawa jama'a. Kaga inda su Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka fito, kaga Quraishawa ne, Abubakar ma ba Quraishi ne. Dan haka kasantuwar Abubakar ne Siddiq ya zama khalifa, wannan bai saba abin da ya zo daga cikin wasiya ko kuma daga cikin umarnin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da yake cewa ainihin al'a'immatu min Quraish ba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
Sai mu ci gaba da tattauna wannan mas'ala mai matuƙar girma ƙwarai da gaske, wadda ainihin malam yake cewa a ciki. Sai ya ce, wala an yakuna min Bani Hashim faqat duna ghairihim min Quraish. Babu inda aka ce dole ne khalifan musulmi ya zama kaɗai daga cikin Bani Hashim banda ainihin sauran Quraishawa, ba inda aka faɗa haka. Sai ce fa innal ijma'a, domin kuwa ijma'in malamai, qadin aqada, ya kullu ala imamati Abi Bakrin wa Umar wa Usman. Duk malamai sun yarda da khalifancin Sayyidina Abubakar da Umar da Usman, walaisu min Bani Hashim, kuma su ba daga cikin Bani Hashim ba ne, amma menene su? Quraishawa. Kuma annabi ya ce al'a'immatu min Quraish. Ko kun fahimta jama'a? Ba ku ga yanzu da haka suke so su zabge ku ba? Da kuka ce sai dai a yi siyasar yanki, ba abin da kuke ta cewa ba kenan? Shine suka ce to tun da ta yanki ce za su ɗauko ɗan yankin, sai su ɗauko muku Theophilus Ɗanjuma, don shi ma ɗan yankin ne. Don sanda kuke magana cewa kuke ai an ce ta yanki za a yi, ba ku ce sai musulmi ba. Sai suka ce to sun yarda yanzu in ma za a yi ta yankin za su ɗauko muku Theophilus Ɗanjuma, wani kasur gungume ne shi ma. Ku kuka ce da yanki, kuma shi ma ɗan yankin ku ne, kaji ma Ɗan Juma sunan shi. Ran Juma'a aka haife shi. Ina fata an gane. Saboda haka gaskiyar lamari ba ƙuraishe annabi ya ce, bai ce sai Bani Hashim ba. Don haka duk wani ba ƙuraishe in ya zama khalifa ya yi daidai. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Asaniya ashara, malam ya ce mas'ala ta 12, ya juzu nasbul mafduli ma'a wujudil fadili. Kaji malamai. Malam ya ce ya halatta a naɗa shugaba wanda ke ƙasan daraja a halin ga wanda ke sama da shi a wajen daraja, amma khawfal fitina, saboda tsoron fitina, wa Allah yastaqima amrul umma, kuma in aka ji tsoron al'amarin al'umma ba zai tafi ba. Wa zalika, abin da yasa kuwa, annal imama innama nusiba lidaf'il aduwi, shi shugaba ana zaɓen shi ne dan a tunkuɗe makiya. Kun fahimci wannan magana jama'a? Ga wanda ya fi dacewa, amma sai a ɗauko wani wanda ya dace amma ba shi ya fi dacewa ba sai a naɗa, saboda shi wannan in an zaɓe shi akwai wata maslaha ta kare wa musulmi mutuncinsu. A nan ne zan yi wata magana wadda yau shekara 17 da ta wuce na yi ta a Muciya. Muna tafsirin Alƙur'ani a tsakanin magariba da isha, da muka zo daidai tafsirin waccan aya ta 247 cikin Suratul Baqara da Allah yake cewa inna Allah astafahu wa zadahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Allah ya zabar muku shi, ya naɗa muku shi, ya tabbatar da shi ne shugaban ku, don haka ya ƙare shi da ilimi da kuma ainihin ƙarfin jiki. A wancan lokaci jama'a, sai ina cikin sharhi a tafsirin nawa sai na ce wannan aya dalili ce akan cewa ba a zaɓen shugaba sai wanda yake yana daga cikin waɗanda suka fi kowa ilimi a cikin jama'ar. Sai wani matashi ya sarraf ya ce to wannan ya nuna kenan ƙungiyar Izala da ta rinka zaɓen wasu waɗanda ba malamai ba tana sakawa a matsayin shugabannin ƙungiya na yanki da na kaza kaza, ta yi kuskure kenan. Sai na ce ba kuskure ta yi ba. A wancan lokacin kun ga wannan ka'idar da muke karantawa ita ce. A lokacin zuwa aka yi ana wa'azi, suwaye manya-manyan masu wa'azin? Su ne su Abubakar Gumi. Suwaye ƙanana ƙananan? Su ne su Malam Bawa Mai Shinkafa. Ba su wuce shekara 27 ba, ba su wuce shekara 30 ba, wasu su da yawa ma ba su kai ba. Dukkaninsu daga malamai ne da ɗaliban ilimi, babu 'yan daba a cikinsu. Da aka zo aka fara wa'azi sai 'yan ɗariƙa suka fara kashe mutane, suka fara dukan mutane. To in an bar su Malam Abubakar Gumi kuka za su yi ta yi, su ce a yi addu'a, a roƙi Allah, Allah ya yi wagga musiba. Haka ne ko ba haka ba? Su Malam Bawa Mai Shinkafa ustazai ne, za su ce a yi ta ƙiyamun laili. Haka ne ko ba haka ba? Sai ƙungiyar Izala sai ta ga a'a, wannan al'amarin in aka tafi a haka za a rusa su. Don haka in aka tafi aka yi wa'azi a wani ƙauye ko wani gari ko wata anguwa, aka samu wani gawurtaccen ɗan daba ya shiga Izala, sai a ce to kai ne shugaba.
Ya ce ni din a ce eh, a koya mai yadda ake ɗaura rawani. Dan bai iya ba, ya tuba ya kama hanya. To wannan abin da izala ce wajibi ne a lokacin te haka, da ba te haka ba da an rusa ta. Don haka ba kuskure ba ne. Maslaha ce da malaman fiqh suke kira al-maslahatul mursala. Hali ne ya hukunta haka. A lokacin in kuka tasa ustazai da masu imani a gaba zalla, to billahi lazi za a hana ku wa'azi. A nan cikin garin Zaria aka je wa'azi fa a wannan lokacin jama'a. Da ɗan ɗariƙa suka kawo kukan kura da aka ɗauke malamin mai wa'azi ɗakin amarya aka shigar da shi, aka ɓoye shi. Saboda an san ba inda za a nemi malami bai a ɗakin amarya, sai aka ɓadda sawu. To da aka fara samun shugabanni irin waɗannan, wanda wani 'yan sanda sun ɗaure shi sun da kai duk jikin shi tabo ne. Sai hakan aka zo za a yi wa'azi, in 'yan sanda ba su ba da izini ba sai ce ku ɗaura lasifika. In ya zo ya tsaya sai ya sa baƙin gilas. DPO da kanshi in ya zo wucewa sai ya tsaki sai ya wuce. Don ya san sun daki wannan har sun gaji. Yanzu shi ne shugaba, to dole za a yi wa'azin. Shi ya ba da izini, DPO ya hana. Ko kun fahimta? To wannan abin da suka yi jama'a wallahi daidai ne, ba kuskure ba ne. Muna faɗin wannan ne saboda adalci da insafi, saboda matasan ba su san halin da aka baro ba wancan lokacin. A wancan lokacin ba yadda kake ganin ake ne salin alin ba. A'a, 'yan ɗariƙan sun yi ƙarfi, ƙarfin da suna bi suna kashe mutane a bayyane, suna fitowa suna iya hukuma ta ba da izinin wa'azin su su hana. Don haka samu gawurtaccen ɗan daba, ka gan shi gwame mai malam, idan shi ya kaɗa ya tultul don ya sha bula har ya gaji, to amma ya tuba yanzu. To in aka ce shi ne shugaba sai ka ga addinin na ta tafiya a haka, ana ta ci gaba, ana ta ci gaba, ana ta ci gaba. Wannan scenario din irin shi ne Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka fara musuluncin ba a dukan Annabi da sahabbai a lokacin, don su waye sahabban? Su yan kaɗan ne, su Abubakar ne, Siddiqu ne da sauransu. Saboda lokacin ana ganin me? Shine Allah ya ce takhafuna an yatakhaffafakumun nasu. A lokacin nan Annabi da sahabbai ba su da yawa, an rena su, ana ganin kai da Allah waɗannan ba wani abu ne. Da aka ga sun fara yawa to sai aka fara duka. To a waccan tafiyar farko kaga Annabi ne a tafiyar sallallahu alaihi wasallam da Abubakar radiyallahu anhu, sai attajira ita ce Khadijatul Kubra. To da Allah Maɗaukakin sarki ya shirya kara addinin, da waɗannan kafirai suka fara duka, sai ga Hamza ya musulunta. To Hamza kuma tsohon ƙaura ne, kuma sangwame man mutum ne. Aka ce yana ɗiban mutane biyu ya watsi da su in ran shi ya ɓaci. To kaga irin waɗannan suka shigo cikin tafiya za ta yi kyau. Ana nan kuma shi Hamza dattijo ne. Ana nan kuma sai ga wani gawurtaccen matashi, shine wa? Shine Umar. To waɗannan da suka shigo cikin addinin sai addinin ya samu izza. Aka rinka tafiya, aka rinka tafiya, sai zama duk wani fitsararre da duk wani masharranci in ya to zai sharri, in ya ga waɗannan sai gaban shi ya faɗi. Akwai wanda ake cewa Umair ibn Mus'ab. Umair ibn Mus'ab ɗin nan kirari ake mai, ana ce mishi shaytanul jahiliya. Kirarin shi kenan, shaytanin jahiliya. Kisa ike da cin mutunci, amma aka kama ɗan shi a yaƙin Badar aka riƙe a Madina. Ya je suka yi taro aka ce an ba shi kwangilar ya je kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama, in an kashe shi za a riƙe iyalin shi. Da ya taho Madina me ya faru? Yana isowa masallaci akan raƙumin shi, Sayyidina Umar yana ganin shi da ya miƙe sai ya ci kwala shi sai ya rikito shi. Dan shi tsohon masharranci ne, ya banyanta. Umar kuma matashi ne, sun san juna. Da ya rikito sai ya ce me ya zo da kai? Sai ce a'a, to bako kuma ya zo takanas tun daga Makka har Madina nan ba za a bashi ya zauna ya sha ruwa ya bayani ba. Ya ce ban yadda da kai ba ne, me ya zo da kai? Ya ce to na zo ganin Muhammadu ne. Ya ce mu shiga. Suka shiga, kwalar shi na riƙe a hannun Umar. Umar ya je zubar da shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai sake shi ba, sai da Annabi ya ce sake shi. Ya sake sai ya tsaya a kan shi. Ya ce me ya zo da kai? Ya ce to an kama ɗana ne, shine na zo roƙon alfarma. Manzo Allah ya ce ka faɗi gaskiya. Kayi ne cewa ka zo ka kashe ni ka kwaci ɗanka da ƙarfi, in an kashe ka za su riƙe iyalinka.
Haka ne ko ba haka ba? Ya ce haka ne. Nan take sai ya furta kalmar shahada. To yanzu ire-iren waɗannan gawurtattun masharranta, ba dan Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ɗauki da irin su Hamza da su irin Umar ba, ba ka ganin dukan da Bilal ya ci? Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka a cikin tsari na da'awa dole ne ya zama kuna gudana tare da yadda yanayi ya hukunta. Idan a anguwarku ya zama dukkanku ustazai ne, 'yan iska sun fitine ku, to in ya zama kun samu wani sabon ƙaura ya shigo cikin ku, kakwai baya baya da shi, ku koya mai ya ake naɗa rawani, ya ake yanke wando. Sannan duk gororin shi da yake da su da makaman shi, ku ce ya musuluntar da su kawai, amma kada ya jefar da su. Shine duk wanda take da laya a jikinta ya cire, ta musulunta kenan. Ina fata an gane. Zai yi amfani in kuka sake kuka kashe mai gwiwa, ya koma ya zama ustazu irin ku yana kuka bukuratan wa asila, matsala za ta faru. Don kun an zo an dake ku, an daki banza, amma an ji za ku ce haka Allah ya kaddara, mu kaddari ne. Shi ko dama bai san kaddara ba, kaddara kayi mai ye maka. Ya kamata ku san wannan, dan wallahi bari ku ji, waɗanda suke nufin cin mutuncin masu addini fa ba sa jin nasiha. Idan suka san cewa in sun yi muku za a zo a zauna a ce to haka Allah ya kaddara dama wannan, a jawo ayoyi, to wallahi gobe ma za su zo su yi muku. Amma suka san cewa in sun yi muku za ku yi musu, wallahi ba abin da zai sa su yi muku. Wa'azin farko na Izala da za a muciya fa ya gagara jama'a. Aka kada da aka je ɗaura lasifika, tun yan agaji aka kore su, aka tattaka lasifika a ƙofar gidan Alhaji Haska, shi ma lokacin bai ma shiga Izalar ba. To amma lokacin nan da muka zo mu yan muciya muka tsaya a wurin, duk wanda muka kalla sai saboda mu haɗakin uwarka za mu bi ka mu je mu daka ka, mu aje ka a tsakar gida, kuma kawai mu ce kawai kayi mana laifi ne, saboda haka jininka ya halatta mana, shikenan. Don haka ya kamata ku fahimta jama'a, ita wannan tafiya ta addini ana tafiya da ilimi ne da nazari. Amma in kuka sake wasu wuraren ba ku saka fahimta ba, to wallahi al'azimi za a samu matsala. Don haka abubuwan da suka faru na shugabantar da irin waɗancan mutane a lokacin daidai ne, shi ya dace da yanayin, kuma ba kuskure ba ne. Kuma da haka ne Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaki addinin shi a ƙasar nan. Don haka abin da aka yi na kuskure muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya yafe shi. To shine sai malam ya ce ya halatta a naɗa wanda ga wanda ya fi shi cancanta, amma sai a kawo wani sai a naɗa wanda ba shi ya fi cancanta ba. Saboda me? Ya ce saboda khawfal fitina, tsoron fitina, wa Allah yastaqima amrul umma, kuma in aka ga al'amarin al'umma ba zai tsayu ba sai in shi wannan aka sa. Wa zalika anna al-imama innama nusiba li daf'il aduwi, saboda shi limami ko shugaba ana naɗa shi ne don ya tunkuɗe makiya, wa himayatil bayda, da kuma kare rayukan musulmi, wa saddil khalal, da kuma toshe duk wata kafa, wa istikhrajil huquqi, da kwato yanci da kwato haƙoƙi, wa iqamatil hududi, da kuma tsayar da dokokin Allah, wa jibayatal amwali, da tara dukiya li baitil mali, domin a tara ta akai ta baitul malin musulmi, wa qismatiha ala ahliha, da kuma raba dukiyar ga waɗanda suka cancanta. Fa idza khifa bi iqamatil afdalil haraju wal fasadu wa ta'tilul umuri allati li ajliha yunsabu al imam, kana dhalika uzran zahiran fil uduli an al fadil ila al mafduli. Mala ya ce in aka ji tsoron in an naɗa wanda ya fi, za a ba a yi ta kashe ku, a yi ta ɓarna, dokokin ma ba za a yi aiki da su ba, to ya ce wannan ya zama uzuri na a karkace daga zaɓen wanda ya fi falala a zaɓi wanda ya fi shi falala. Ita ce matsalar da muke magana a kai. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Don haka sai ku fahimci akwai irin waɗannan yanayin sukan faru in yanayi ya kama. Jama'a kun fahimta da kyau? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wa yadullu ala zalika aidan ainihin ilmu Umar wa sa'ir al-umma waqta shura bi anna sittata fihim fadilun wa mafdul. Abin da zai nuna mana haka, sanda Umar ya kafa kwamitin mutane shida, ai ya san cikin su akwai wanda ya fi, akwai wanda aka fi ko? Amma me ya ce? Sai wa qad ajaza al-aqda li kulli wahidin minhum. Sayyidina Umar ya ce cikin su shida ɗin nan ya halatta a zaɓi kowanne idza addal maslahata ila zalika, idan buƙata ta kai zuwa ga haka.
Wa ajma'at kalimatuhum alaihi min ghairi inkari ahadin alaihi. Kuma ko wa ajma'at kalimatuhum alaihi min ghairi inkari ahadin alaihi. Sannan sai ainihin wato aka samu kalmar sahabbai duk gaba ɗaya ta haɗu akan wannan abin da Umar yayi, babu wanda ya mishi inkari. Ina ma'anar wannan maganar? Lokacin da Umar ya fitar da mutane shida, da Usman da Aliyu da Abdurrahman, da ya fitar da su ya ce waɗannan mutane shida a cikinsu a zaɓi khalifa. Ai Sayyidina Umar ya san cikinsu akwai wanda ya fi ko akwai wanda aka fi, amma sai ya ce duk wanda ta faɗo kan shi to na yadda. Yanzu kenan Umar ya yadda a wannan lokaci da ta faɗa kan Aliyu ya yadda, tare da cewa darajar Aliyu tana ƙasa da darajar Usman. Abdurrahmani ɗan Auf da ke cikin waɗannan mutane darajar shi bata kai darajar Usman da darajar Aliyu ba. Umar ya yadda da maslaha ta kama. Don haka ku kiyaye, akwai yanayin da zai zama ga professor ana da shi, amma kuma sai zama ga mai single degree shi ya dace a zaɓa a wannan yanayin. Saboda me? Yanzu ba academic leadership ba ne, wani abu ne da deals with politics, yana da alaƙa ne da gogewa ta siyasa. Jama'a, a garin nan muka taɓa zuwa wani taro fa da wasu manya-manyan 'yan siyasa da wani gawurtaccen profesa wajen shekara 30 da ta wuce. Wani ƙaura ya miƙe ya ce mishi, kai profesa, kai fa jahili ne. Sai ana ta mamaki, ya za a ce profesa jahili? Na ce a'a, ai akwai abin da yake nufi a tasu jami'ar ta jahilai, to wannan jahili ne, su ne masu ilimi. Ina fata an gane. Shi profesa ana faɗin yadda ake ana cin zaɓe ne, sai shi kuma profesa yana ganin akwai tausayi, za a daki wasu, za a saci akwati, za a bi dare, za a yi kaza, za a yi kaza. Sai tashi ya kawo yadda za a yi a hankali, a yi tsoron Allah. Shi ne wannan ƙauna ya tashi ya ce mishi, profesa, kai jahili ne. Ta fata an gane. To kun ga irin wannan yanayin ba prof ne zai zama shugaba ba, wancan ƙauren shi zai zama shugaba a irin wannan. To Allah madaukakin sarki yake, wallahu alam. Mala yake cewa as-salisa ashara, mas'ala ta 13, al-imamu idza nusiba, idan aka zaɓi shugaba na musulmi, summa fasaqa, sannan sai yayi fasikanci, ba'adan biramil aqdi, bayan an tabbatar da zaɓin shi. Ko kun fahimta? Lokacin da kuka tashi zaɓen shi ba ku san yana da fasikanci, yana neman mata, yana shan giya, yana sata kuɗin gwamnati ba, yi ladabi tsaf kuka zaɓe shi, sai daga baya sai ya bayyana ashe fasiki ne. Faqala al-jumhur, sai mafi yawancin malamai suka ce innaha tanfasikhu imamatuhu, innahu tanfasikhu imamatuhu, shugabancin shi ya warware, ya sauka, automatic sauka. Wa yukhla'u bil fisq adh-dhahir al-ma'lum, idan fasikancin ya bayyana an san shi, ana da hujja akan yana yi, to lallai ne sai ainihin a cire shi. Li'annahu qad sabata anna al-imama innama yuqamu li iqamati al-hududi, saboda ai an san ana nada shugaba ne dan tsaye da haddi. To shikenan yanzu shugaba ne kuka zaɓe shi yana neman mata, sai kuma aka kamo wani na neman mata, ko aka kamo kawali, me ma kawalin nashi ne, zai iya mishi haddi? Ba zai iya mishi ba, don haka bai cancanta ku zaɓe shi ba. Sai yasa Allah ya ji kan sarkin musulmi Abubakar na uku. Wata rana hakiman shi suka tare suka ce a hana karuwanci. In shiru ji su ya ce to da kun bari a ci gaba da wa'azi, wanda Allah ya nufi ya gyaru ya gyaru, wanda kuma Allah bai nufe shi da ya gyaru ba, Allah shi ya san yadda zai da shi. Suka ce a'a, lallai sai sarkin musulmi ya ba su goyon baya, za a hana karuwanci a ƙasar Sokoto. Ya ja suka ja, sai ya miƙe tsaye ya ce ni Abubakar ɗan wane, ya kawo salsalar shi, ya ce na rantse da Allah tun da nake ban san wata mace ba sai matata ta aure. Ya ce kowa ya tashi ya faɗi haka. Sai kowa ya sun da kai. Ya ce to ku bar mutane, Allah ya shirya da ma'ana ku kuna da bunu a gindi za ku kai gudunmawar gobara? Ko kun fahimta jama'a? To saboda haka in dai mutum shi ma san akwai matsala tun an naɗa shi kada ya karɓa.
Wastifa'il huquqi, da kuma cika haƙoƙin mutane. In ya zama mutum yana satar kuɗin gwamnati jama'a, aka ce za a kawo shugabancin EFCC a saka shi, ka gaya min yadda al'amarin zai tafi. Wa hifzi amwalil aitami, da kuma ana naɗa shugaba ne don ya kiyaye dukiyoyi na marayu, wal majanin, da dukiyoyin mahaukata. Mutum ne uban shi ya rasu ya bashi, shi kuma mahaukaci ne. Kaga shugaba ne zai tsara ya za a riƙe mai dukiya har ya warke, ko kuma 'ya'yan shi masu hankali in sun taso. Wan nazaru fi umurihim, ana naɗa shugaba ne don ya rinka nazari da bincike game da al'amuran musulmi. Ila ghairi zalika, malam ya ce da ma dai waɗansu dalilai mimma taqaddama zikruhu, waɗanda bayanin su ya gabata. Wa ma fihi min al-fisqi yuq'iduhu an al-qiyam bi hadhihi al-umur wa an-nuhud fi biha. Malam ya ce in ya zama akwai fasikanci tattare da shugaba, ba zai iya yunkuri don gyaran waɗannan abubuwa ba. Zai yi jama'a? Zai yi ba. Don haka malam ya ce falau jawwazna an yakuna fasikan, da zai yiwu mu halatta cewa shugaba ya kasance fasiki, adda ila ibtali ma uqima li ajlihi. To da wannan fatawar tamu za ta kai zuwa ga ɓata abin da yasa ake tsaye da shugaban. An tsaye da shugaba ne dan adalci, don kuka zaɓi azzalumi kuma fa. Malam ya ce ala tara fil ibtida, ga wata ka'ida jama'a, yau kusan shekara nawa Qurtubi ya faɗi wannan magana. Jama'a, Qurtubi yau shekara shi 760 da rasuwa, amma bari ku ji magana da ya faɗi sai ka ga ta kamar yanzu yake magana. Ya ce ba ka ganin a halin neman shugabanci na farko, annama lam yajuz an yi ko an yi uqada lil fasiq لأجل أنه يؤدي إلى إبطال ما أقيم له وكذلك هذا مثله. وقال آخرون, ya ce baka ganin a halin farko mutumin da duk aka ce gashi nan za a zaɓe shi a halin shugabanci, ya baka ga yana yi, za ga yana ɓoye halayen shi. Haka ne ko ba haka ba? Yana ɓoye halayen shi saboda me? Saboda ya samu kaiwa ga wannan kujera, har sai al'amari ya tabbata sannan sai zo ya bayyana. Ina jin zai ƙara bayani ma akan ainihin wannan, ina fata an gane. Abin da yake so ya tabbatar mana shine ba za a zaɓi shugaban da yake ainihin fasikancin shi ya bayyana ba, domin yin haka zai sa a zaɓi shugaban da ba zai tabbatar da adalcin da aka sa shi ba. Wa qala akharuna, wasu kuma sai suka ce la yankhali'u illa bil kufri, ba a cire shugaba sai in kafirtaye, aw bi tarki iqamati salati, ko kuma in ya daina tsayar da sallah, aw tarki ila du'a'iha, ko kuma ya bar kira zuwa ga ainihin sallah, aw shay'in min shari'a, ko kuma sai in ya bar wani abu na shari'a. Liqaulihi alaihi salatu wassalam fi hadisi Ubada, saboda a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa alla nunazi al'amra ahlahu, kar mu sake masu mulki mu yi musu jayayya game da mulkin nasu. Qala, sai Annabi ya ce illa an tarau kufran bawahan, sai dai in kun ga kafirci karara, inda kun min Allah fihi burhanun, wanda kuke da hujja a wurin Allah Maɗaukakin sarki, to in kun ga haka to za ku iya yin ainihin wato tawaye akan haka. Wato abin da wannan magana take cewa ita ce saɓani ya kawo dangane da shugaban da ya zama fasiki ne. Ga hasilin yadda mas'ala take jama'a, saboda lokaci ya taho, insha Allah ta'ala za mu iya barin ta sai gobe mu ɗauki tattauna ta don a ƙarasa tattauna ta da ita da wasu mas'aloli. Mas'alar ita ce, idan ya bayyana fasiki ne a lokacin da za a zaɓa, ba za a zaɓe shi ba. To amma sai ya ɓoye halin shi, sai da aka zaɓe shi tsaf sannan sai bayyana halin shi. Wasu malamai suka ce halin shi na bayyana to ya fita daga mulki kenan. Wasu malamai suka ce a'a, dan wannan neman mata ko satar dukiya ko rashin wasu abubuwa ba za su ainihin wato sanya a cire shi ba, sai in ya zama kafirta ya ƙarara ya fita daga addinin musulunci, ko kuma ya daina sallah, ko kuma ya daina wani abu wanda aka san cewa wannan abun na shari'ar musulunci ne, a ce ya daina alwala, ko a ga ya daina sanya suturu irin na ainihin wato rufe tsiraici, ko wata magana makamanciya haka kenan, ko kafirci ko wani fasikanci da ya shafi kifar da wani rukuni daga cikin rukunai na musulunci. Waɗannan su ne dalilan da wasu malamai suka gamsu akan cewa su ne kaɗai za su iya sa a cire shugaba. To amma kamar yadda na ce mana wannan matsala ga ta ta taho jama'a, gaskiya saboda Allah ga lokaci ya ƙure mana, insha Allahu ta'ala Sai Allah ya kai mu gobe za mu zo mu ƙarasa tattauna wannan mas'ala, sa'an nan sai a zo a ci gaba da wannan tafsiri insha Allahu ta'ala. Hasilin dai abin da muke nunawa shine sharuɗan shugaba da kuma irin yadda shugaba in ya samu kanshi a wani hali na zalunci ko kafirci ko fasikanci, ina mafita dangane da haka. In Allah Maɗaukakin sarki ya so, gobe mun zo za mu yi cikakken bayani. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.